Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan muku wasu abubuwa masu amfani ta yadda za su ƙarƙare ko in ce su kankare maka tantama da yadda ake koyon chart. Ku sani cewa wannan bidiyo private video ne, ban yadda wani ya share ɗin wannan bidiyon ba sai wanda yake a cikin wannan group. Kuma ina muku ina kusan ba mutane haƙuri da su yi haƙuri, kwana 2 da suka babu update sakamakon busy ya yi yawa. Sannan kuma akwai da abin da ke faruwa, za ku ga akwai abubuwan ayyukan suna da yawa. So insha Allah a cikin wannan bidiyon ina son kowa ya bani aran hankalin shi a nan gurin. Lalle yau zan nuna masa me ake, ya ake ana yin fara chart, me zaka fara kallo kafin ka shiga kasuwa. So na farko wannan bidiyon zan muku su part 1, part 2, part 3 har part 7. Abin da nake so da ku a nan gurin shine ba zan muku bidiyon nan masu tsawon minti goma goma saboda kada su fiye tsayi a kasa fahimtar me nake nufi ana. So a lokacin da aka ce maka an maka tallan wani coin, kai kuma kana so ka sa masa kuɗi, to dole idan kana so ka sa masa kuɗi ka kasance cewar me wani irin holding za ka yi ko za ka yi a trading ne. Trading din ma kala uku ne. Akwai trading wanda ke ɗaukar tsawon kwana 2 wanda ake da target, akwai kuma trading wanda ake za a shiga kasuwa a fita kenan, ma'ana speed trading. Sannan kuma akwai target din, akwai kuma tuka trading da yake yana ɗan ɗan lokacin awanni. So a cikin wannan bidiyon insha Allah ba zan fara ta kan Bitcoin da nuna muku me ya ake ana gane Bitcoin, shin tashi zai ko sauka zai. Misali kaga yanzu Bitcoin na nan a dala 22,600 har 34 irin dai haka da 20 wani abu yana sauka. So bari in clicking kamar haka a nan gurin. Dole idan ka zo cikin Binance ɗinka ko kuma kowace exchanger da kake amfani da ita, idan har babbar exchanger ce, za ka gani ta buɗe maka kamar haka. So a gurin nan akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce dole ka san amfanin su. Na farko, na riga na muku bidiyo akan RSI, kuma na muku bidiyo akan Bollinger Band. So a yanzu a nan gurin ba zan dole kafin ka shiga kasuwa, kafin ka fara kallon chart din wannan coin, za ga akwai wani hawa na green da hawa da sauka da hawa da sauka. To ta ake ana gane wannan hawa da saukan, kuma ya za a gane cewar shin faɗuwa zai ko kuwa zai a riga da ya tashi? To na farko abin da za ka fara a nan gurin shine ba kafin ka kalli komai za ka kalli ainihin a bull traps. Akwai abin da gaya muku, akwai Bollinger Band, akwai kuma bull traps. Wannan bull trap din ba, wannan bull ɗin barau ganta, ita ce wannan. Wannan ita ce bull, sannan kuma ita ce RSI. Ka kula da RSI da bull suna nan iri abu ɗaya ne, sai dai amma inda suke da akwai bambanci. To abin da za ka fara farko a nan gurin shine ba dole idan ka zo gurin za ka kalli aya bull take tukunna. Ita idan ka samu bull ɗin nan ta riga ta miƙe, kamar in ce maka ta miƙe kan ta miƙe kamar haka. Misali bari mu nemi wani coin wanda yake yana ba da wuta haka. Misali bari mu je kamar ga wani coin nan wanda yake 30 FLM nan, bari mu je ɗin nan mu gani. So saboda mai misali, so duk da haka ma ita ma a nan gurin ba ta tashi kamar da yake tunani ba. Ya kamata mu nemi wannan ta tashi saboda muku practical din one by one. So bari mu shiga wannan coin din mu ga abin yake kasancewa. Okay, still ita ma ta riga ta yi dumping. Ya kamata mu samu wani coin wanda yake yana fan. Bara mu ga wannan G BG BGT ɗin nan ba. Ok, babu, bari mu misali da wannan. A duk lokacin da ka zo ka samu bull trap, ma'ana bull ba bull Bollinger Band ba, Bollinger Band, bolling tana nufin bolling inda zai high shine zai dinga multiply din kudinka. So ita wannan tana nufin Bollinger Band, ma bull traps. In za a bull trap din, ka gane, ita ce wannan. Za ga ta miƙe tsaye haka, ta miƙe sambaɗan. To in ka da ita a ta miƙe, sai ka zo ka kalli RSI. Ita idan ka kalli RSI tana nan a irin 70 ko 50, kaga tana nan a 70. To sai ka zo ka kalli me? Sai ka zo ka kalli a Bollinger Band. Kaga zo nan kasuwa ko wannan coin ko za ka iya ka sa kuɗi a wannan rate ɗin, insha Allah za ka iya ka samu, amma ka bari sai ta sauka irin me a 50 ake son shiga nan kuma a irin 38 ko 49.
I'm sorry, abin da nuna muku daɗi na shiga 30 DAI yanzu.
RSI ta kasance 45, wannan kuma ta kasance a irin a 50 ko kuma a irin 60. A nan ake shiga kasuwa. Kaga lokacin da nan gun, lokacin yau kaga nan gurin ta miƙe, nan gurin na jashi haka, lokacin da nan gurin ya zo 0.00098 nan ba, kaga nan 0.0 ne. To a lokacin da nan gurin yake a nan gurin, a nan lokacin, a nan wannan point din, kaga wannan point na rate nan, wannan rate nan inda ke kusa da girin nan, a nan ya kamata ka shiga kasuwa.
Wannan abun
Ka zo zaka ta da baran ja maka ga gani. Kaga lokacin RSI tana mai 73, ita kuma tana Bollinger tana 103. To a yanzu kenan kaga wannan dole wannan coin ya nuna maka cewa dole pump yake tashi yake yi sama, ma'ana zai yana bada kuɗi yanzu. To idan ka zo shiga kasuwa kanan gurin.
Tabbas ka tabbatar cewa wannan ba ta kai 100 ba. In ta kai 100, kaga kuskura ka shiga kasuwa. Ana kundumbala a shiga a 100, amma yawanci abin da aka fi asara, asara aka fi. Nan gurin ana da bukata a shige shi a 50 to 45, shine minimum, maximum, na ce ma maximum ko in ce ma minimum abin da ya kamata ka shige shi a nan. Dole ka kasance a nan gurin ka kasance ya shiga a 50. Wannan mai blue nan a ga ta nan, za ganta 100 and 104, ya kasance kuma ba ta motsi, yawan yawan sauka, tana yawan sauka, tana tsawon tashi. Idan ka zo ka same ta a Bollinger Band ɗinka, tana nan a me? Tana nan, ga ta nan, tana nan a ta zo maka a irin 100, a irin 50 to 50 to 45. Nan kuma ya zo maka a irin 55 60, ko kuma ya zo maka nan 45, nan kuma yana ya zama 60. Za ka iya ka shiga kasuwa, amma sai ka duba abu guda biyu. Za ka duba bull traps naka, ka tabbatar cewa bull trap naka ya riga ya miƙe, ya miƙe sambar ɗan misali kan shi ya kalli sama. Haka ya nuna maka cewa kai speed trader, a yanzu yanzu in minute za ka shiga, a yanzu za ka samu kuɗi, kuma yanzu za ka iya kafta. Ma'ana za ka iya ka samu kuɗi, kuma za ka iya ka samu kuɗi sharp sharp a cikin ƙaramin lokaci. To bayan ka da ka san cewar ka da duka haddace irin cewar eh, in na zo tana nan a 50 45, sannan kuma na tada cewa nan ita ma 50 45 ko 60, sannan na san me ake nufi da ita wannan Bollinger Band. Sorry, bari mu cire ta anan gurin. Gaganta na mai B O L B O L L nan, kaga na cire ta anan gurin, babu ita nan. Amma na mai ta anan gurin, kaga ta zo nan gurin, tana nuna mun cewar eh, wannan fa kasuwa fa ta riga ta ma gama kawai, eh, already kasuwa ta riga ta miƙe. To abin da zaka kula a nan gurin, in dai ka kuskura a nan gurin ka ganta a ta miƙe, ko kuma ka ga ta baka daidai abin da na gaya maka, wannan ma ta baka daidai abin da na gaya maka, kuma abin da ka zo a nan gurin ka ta da 50 ko 60 ko kuma a'a 50 to 57 a cikin nan gurin, wata nan ɗara wata daidai kaɗan, ba matsala bane ba. Kana zuwa nan gurin kawai ka tadda irin wannan port ɗin, zaka iya ka an taya kasuwa a wannan lokacin idan kai speed trader ne. To shi kuma wanda yake trading na kwanaki ko kuma na 'yan awanni fa, me ya kamata ya dinga duba a ciki? Farko kafin ka shiga kasuwa ko, bari in koma back. Za ka zo inda market take nan a home naka, za ka zo top losers. In aka ce ma losers, wanda suka faɗi, kawai sai ka zo kalli coin losers, kawai sai ka ce, ah, to ai anan gurin ni bari in nemi coin kawai siya in sa masa kuɗi, nan da wasu 'yan kwanaki zai iya bani kuɗi. To ya za ka yi? Me kai kuma ya kamata ka fuskanta a nan gurin? Me naka kai? A ai shi mai speed trader, ma'ana wanda yake yana trading yau da gobe, yau da ya, ma'ana a cikin awa 1, minti 5, minti 3, a'a sakan 30 ma ka shiga wuf ka siya, ya wani mummun tashi kawai ka wuf ka fita. Kai an ga masa cewa lalle ya tabbatar cewa san me ya gane bull traps, sai ya gane kuma sai ya ga bull trap ta miƙe, sai ya ga RSI kuma tabbata nan, sai ya ga kuma Bollinger Band akwai mutane a cikin ta. To kai kuma da zaka zo ka sai top losers, baka da lokacin zaka zo ka sa waya a gaba ko computer ka da zaka zo ka ta kallo lokaci, a'a sai na gane wannan, sai na gane wannan, sai na gane wannan coin din cewa in bashi lokaci an ta kallon sa nan ya bada. A'a, kai kawai ka siya kawai irin kwana 1, 2, 3, ko kuma irin awa ni 2, 4, 5 kake da lokacin taɓa waya. To kai kuma top losers zaka zo. Me ake nufi da top losers? Losers coin da suka dumping, suka faɗi, kai kuma su zaka zo ka taɓa. Bari mu je wannan da high losers nan, bari mu je mu gani. Wannan shine top losers, sai mu taba shi, wanda ya fi kowanne karyewa yanzu a cikin Binance. To kai kuma abin da zaka fara kalla a nan gurin shine ba chart na wannan coin. Za ka kalla chart na tsawon me? Na tsawon minti 15 kafin ka tafi awa 1, awa 4, kannan one day. Good. Ya zan gane cewa wannan coin din kwana 2 da suka wuce ya bada kuɗi, ko kwana 1 da suka wuce ya bada kuɗi, ko kuma a karewa yake? Shin ma yana tashin ita tafiya wani tashin kirki yake, ko a ba tashin kirki yake ba? Abin da ya kamata a nan gurin kai shine sai ka zo daidai nan gurin. Misali in kana ja ka ja ka ja ka ja haka nan ba, to ka gani gashi nan dai nan gurin nan ga irin tashin da ya irin mintunan nan. Bari in sake juya ta ba, bari in sake juya muku ita ba. So abin da nake so da kai a nan gurin ka gane ba, ka ga daga na ja haka, da na ja haka, da na ja haka, da ja, bari in ƙara ja sosai, in taɓa ga, sai in taɓa nan gurin. So a nan gurin da na taɓa, za ga na taɓa wani arrow, ina taɓa hannun, ga time ya bani time 20 ga 2022, 7 ga watan 20. Ka gane, 20 ga watan 7, sorry, 20 ga watan 7. Kana ji ko? Wannan coin yana a me? Yana a 0 point, kana ji, 0.0397, almost kwana 2 da suka wuce. Kwana 2, ka rike kwana 2, kana ji, gashi 20 ga watan 7 2022 time din kenan da yake gaka. Kana ji ko? Sai ya ce maka wannan coin din a wannan port din da muka danna, iya nan port din, kaga nan gurin, bari sake taba kai hannunka ka dan doka a gurin, kana taba shi zai baka wannan history a gurin. Sai ya ce maka a 20 da 20 daidai ga watan 7, wannan watan da muke kenan ko shekaran jiya kenan, shekaran jiya kenan ko 2022 ba, yana nan a 0.0 0.0397. Sai ka zo ka kalli sama nan gurin, kaga a nan gurin 0.03890, kana kalla ko 0.03897 kenan. Yana nuna ma cewa wannan coin ba irin wani coin ba ne wanda yake karyewa kawai hakan nan. Kwana 2 kenan, mun ga chart ɗinsa na kwana 2. Bari mu zo, ina zuwa, bari mu zo mu ji haka. Idan kuma kana so kai summarizing a haka, tafi kamar 1 hour ko 1 day ko kuma 4 hours. Bari mu taɓa 4 hours saboda mai summarizing ɗin mu taƙaice kwanakin haka zai ba mu su a lokaci, zai gaya wannan yan kwanaki kaɗan a nan gurin. Misali ba, bari mu taɓa inda ya wannan pumping, sai mu taɓa shi kamar haka. Mun taɓa shi kamar haka ko? Sorry, bari mu taɓa daidai inda ya wannan pumping ɗin, daidai kan gurin. 21 jiya kenan, 21, kana ji na da kyau? 21 ga watan 21 ga watan 21, I'm sorry, 21 ga watan 7 2020, so 2022, sorry, ya ba da cewar ya zo ya kai dala 0.06, kusan times 2 ɗin abin da ya a can gurin. In ka na dala 100 zai zama dala 200 kenan ko? Tunda ai 3 nan kuma ya ce 0.0674. To kenan kana ganin a top losers wannan coin din da ya zo yanzu misali, sai ka an taba ƙarshen sa nan gurin. So sai ya zo kuma yanzu ya koma mai a nan da na taba yanzu haka nan gurin 21 din da again a ranar da ya zo kuma ya ƙara karewa 21 ga watan, ya zo ya kai mai, ya kai adadin mai, ya kai wannan level din. Ya zo kuma yana 21 ya koma a 0.0, kalla saman nan a gani, 0.03840, sorry, 0.03824. Kash, ga sha mun kai minti 12. Bari in karkara wannan bayani kafin nan sai mu ɗora a nan gurin. Top losers muke. Bari in ƙara yau ƙasa kaɗan, bari in yau ƙasa kaɗan, bari in ja shi haka, sai in taɓa nan gurin ƙasa kaɗan. 21 again, 21 again ya sauko wannan karewa a kusan da nan 6 jiya. Ka riga na nan gurin ko jiya kenan yana nan a 0.06, sai yau. To kenan wannan ko yana gaya ma da yawan wannan dumping zaka iya ka siya, da wannan sauka haka yanzu zaka iya ka siya, amma sai ka kalla abu guda biyu. Me kenan zaka fara kalla? Idan ya tashi sauka, ya sauka yana ɗaukar lokaci bai tashi ba, daga nan gurin zuwa nan gurin zuwa jiya kenan, mun san cewa ya karye. To bari muna zuwa daga nan gun da ya karye nan gurin kuma misali daidai da yake a nan gurin yana a 0.03 lokacin kafin ya tashi kenan, zuwa nan gurin kuma bara mu gani daga nan zuwa nan gurin 0.03. Bari mu zo mu taba nan gurin daga nan kasan nan zuwa nan kasan nan ne maka arrow. Bari sake cire tukunan muku arrow daidai kasan inda green din yake, ƙarshen line green din muna zuwa, zan taba shi kamar haka. Ga wani arrow ya sauka a gurin, a nan gurin, sorry, gashi na taba shi. To nan gashi ya bani cewa yana nan a 0.3.0.314. To a nan gun yana nan 0.314 ko sai pumping yayi times 2. To bari in ga bayansa kuma 20 nawa, 21 ga wata da yawan nan ko. To bayansa nan kuma bari mu ga nan watan kwanan wata nawa ne. Bari mu ji hakan nan gurin kuma 18, kana gani kwana 2 sa kenan da yin haka da ya ƙasa sai zo yana pumping. Kaga kenan kai wanda kake mai ba speed trader ba ne, wanda kake by day by day, wannan coins na gama maka analysis, idan ya karye ka je ka siya. MITH, MIT kenan, MITH. Kaga mun yi analysis, mun yi me, mun fara wannan shi ake kira technical analysis. Ba wani kowa ne zai maka ba, kai za ka yi wa kanka, kai ka fita da kanka. Kash, zan tsaya a nan gurin, insha Allah zan bidiyo, insha Allah zan dora a nan gurin. In bidiyo ya dora bidiyo part 2 kuma zan dora a nan gurin, na karkara bayani a nan gurin kuma sai mu ga kuma shi wanda yake a cikin awanni me ya kamata duba. Da haka sai mun haɗa ku a wani bidiyo na gaba. Idan kana da buƙatar shiga wannan group ɗin, kai ƙoƙari ka shiga. Ba mu yadda a mana fiya share ɗin wannan bidiyon ba, saboda wasu ku suna ƙoƙari su share ɗin bidiyo, babu kyau. Idan ka shiga ka kira abokinka yana da buƙatar shiga shi ma saboda ya koya, ya ɗau ilimi da muhimmanci. Na haka sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.